Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shiri ne da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shiri ne da kan gayyato muku masana siyasa ko kuma 'yan siyasa da masu fashin baki akan harkokin tsaro da tattalin arziki, sarakuna, har ma da malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Yau dai rana ce ta Juma'a wadda Hausawa kan ce haji babbar rana, kuma a cikin wannan ɗaki a wannan zaure a yau za mu yi duba ne akan siyasar Najeriya da kuma makomar matasa a ƙasar, wanda za mu iya tunawa da dama matasa sun sha kokawa game da yadda ake barin su a farfajiyar siyasar Najeriya duk da dokar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu ta wato Not Too Young to Run, wanda kowa zai iya tsayawa takara kuma a kowace irin kujera ya yake buƙata, amma har yanzu kamar akwai tarnaƙin da take faruwa. Za mu yi kuma duba akan zanga-zanga da irin matsalolinta da alfanunta a ƙasa irin ta Najeriya. Sannan akwai wasu ɓangarorin idan lokaci ya ba mu. Sannan don ba wannan maudu'i haƙƙinsa, mun yi gam da katar inda muka karɓi bakuncin shugabannin matasa na jam'iyyun Najeriya. Bari in fara da can ƙarshe. Mun karɓi bakuncin mataimakin shugaban matasa na ƙasa baki ɗaya, wato Honorable Jamaluddin Kabir na jam'iyyar APC mai mulki. Honorable, barka da shigowa cikin wannan Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Sai kuma daga nan tsakiya mun karɓi bakuncin shugaban matasa na ƙasa baki ɗaya na jam'iyyar NNPP. Da ana ce mata mai kayan marmari, amma yanzu ta zama mai wato alamar karatu a Najeriya, wato Ambassador Awal Muhammad. To Ambassador, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla. Honorable Jamaluddin, zan fara da kai a matsayinka na shugaban matasa na ƙasa. Za mu iya cewa shugaban matasa na ƙasa saboda kai za ka yi magana da harshen Hausa a madadin shugaba na ƙasa.
Gaskiya ne.
Kuma kai ke jam'iyya mai ci ta APC.
Na'am.
Za mu iya cewa har kawo yanzu akwai sauran burbushin koke da matasa ke yi na cewa ba su gani ba a ƙasa. Shin akwai wani abin da jam'iyyar APC take tun da ma waccan doka da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa hannu dai duka jam'iyyar ku ce ta APC, ko kuwa dai a kalilan ne suke amfana da wannan sabon salo?
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Umar, kamar yadda ka yi tambaya, kamar yadda ka sani, ita jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce mai tsari wadda take da kulawa cikakka zuwa ga sha'anin matasa. Bisa ga wannan shi yasa, kamar yadda ka kawo cikin bayaninka, lokacin tsohon gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ganin cewa ya tabbatar da wannan doka da aka yi a majalisa ta Not Too Young to Run, wato wanda a makawar ka kai shekara 18 zuwa sama, to kana da haƙƙin ka nemi wata kujera ta siyasa kuma a zaɓe ka.
Haka ne.
So har yau wajiya ita wannan gwamnati ta mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda shine ya karɓa hannun shugaba Muhammadu Buhari, dama ya faɗa cewa zai ɗora daga inda Muhammadu Buhari ya tsaya. So shi kan shi yana nan yana ta tu'ammali da matasa gwargwaron ikon shi, duk da a kowane sha'ani ba za a rasa kurakurai da kuma gibi inda za a ce akwai ɗan abin da ya rage na gyara ba. Amma bisa ga abin da muke iya gani na tallafin nan da aka kawo na National Education Funds loan funds da aka samar domin ɗalibai da ke karatu a makarantu na gaba da sakandare su samu su riƙa aron waɗannan kuɗi domin su yi karatu a Najeriya gabaki ɗaya ba tare da la'akari da jam'iyya ko
haka, student loan, su riƙa samun rance na Haka ne. ko yanki.
Bangaranci ko yanki ba. Wannan abu ne mai kyau da ya kamata a jinjina ma shugaban ƙasa, kuma mu matasan Najeriya gabaki ɗaya mu ba tare da la'akari da bangaranci ba mu yi godiya na nuna kulawa ga ilimi namu na matasa 'yan uwanmu.
Bari in koma ga ambasada a wannan shimfiɗa da muke ta farko. A ambasada, daga kai har shi Honorable Jamaluddin matasa ne kamar yadda masu kallon mu suka sha gani kuma sun tabbatar, saɓanin baya da muke ganin shugabannin matasa 'yan shekaru 60 an yi a Najeriya. Kamar an kama hanyar gyara ko cike waɗancan gibi da shi Jamaluddin yake magana.
Na matasa.
Na matasa a shugabancin da ya dace.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Yan uwa.
Salam.
Kuma muna gode ma Allah da ya ba mu ikon kasancewa a wannan wuri mai albarka, wurin da muke wayan ma 'yan uwa da 'yan Najeriya ga baki ɗaya halin da ƙasarmu take ciki, domin mu san ina muka dosa.
Gaskiya ne.
So wannan yana a matsayin shi na ɗan APC ya yi magana, duk da yake issue na student loan abu ne na ayaba, wanda ina daga cikin wanda farko da Mr. President, saboda mu aƙidan mu gaskiya muke nema.
To, duk inda take.
Duk inda gaskiya take, dan shi ne makarantar tamu. Za ka ji duk inda ka shiga aka ganka da wannan logo ja da fari, za a ce Kwankwasiya, za ka ji an ce amana.
tambari na hula da Amana.
To, ba abin da ke kawo amana banda gaskiya. Sai kana da gaskiya za ka riƙe amana.
Gaskiya ne.
So kuma mu duk inda gaskiya take a shirye muke mu rungume ta, mu aikata ta gwargwadon iko, duk da yake mu dan adam ne, ba mu tara ne ba mu cika goma ba.
Goma ba, haka ne.
So lokacin da student loan sun ka zo, Mr. President ya ba da wannan, ya yi approving, ina daga cikin wanda suka fi kowa murna. Sun zabo na ina tunanin lokaci ya yi wanda matasa za su samu shiga. Har na yi press conference, one press conference, na tara gidan jaridu a office ina, office in NNPP, na yi world press conference.
Eh, ka yabi gwamnati akan
Na yabi wannan, ba gwamnatin ba.
Oh, ka yabi wannan kuduri.
Wannan abun tsari Saboda tsari ne na 'yan Najeriya ai.
Tsari aka zo da shi.
Kuma gwamnati ta 'yan Najeriya ce.
Amma me yasa ka kaucewa cewa ka yabi gwamnati?
Hey, ai na yabi tsarin da wannan an na ce na yabi gwamnati, na yabi da abubuwan da take ke na yanzu.
Gwamnatin Oho.
Amma wannan tsari da ta zo da shi, Na gamsu da shi.
Tsarin dai ka gamsu da shi.
Kuma in ba su ci gaba ba, za mu dawo mu yaƙe su. Za mu gaya ma Najeriya wannan tsari ƙarya ne. Amma wannan tsari tsari ne mai kyau, kuma tsari ne wanda mu a tsarin mu a lokacin da mai gidanmu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna, ba wai student loan yake badawa ba. Mu ɗaukan ɗaliban muke wanda suka cancanta, ɗiyan masu tura baro, ɗiyan masu shoemaker, ba ma zaɓe. Za mu ɗauke su mu bar ƙasa da su ma mu kai su ƙasashen waje domin su zama mutane, domin su zo su amfanar da al'umma da suke ciki. To sai na ga ai wannan gwamnati ta ɗan fara ɗauko wani tsari wanda ya daidai da tsarin mu, kaga dole mu taya su.
Gaskiya ne.
So mu tsarin mu wanda har yanzu za ka ga in ka je Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin shi na mai gadon mai gidan shi, baban shi, jigon shi, abin alfaharin shi,
Ne Dr. Rabiu.
Shine Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi yasa za ka ga cewa yau Kanawa suna alfahari, ba wai magana siyasa ba, tunda ba lokacin kamfen muke ba, amma ina tabbatar maka a arewacin Najeriya, a Najeriya babu wani gwamna da ke kamanta ayyuka wanda ke taɓa rayuwar talakawa irin gwamnan Kano.
Sannan in ka zo maganan ɓangaren ilimi kenan, mu ba wai abun nan ai ba wai mata tun daga primary a ba su abinci, a ba su uniform, ba sa biyan ko sisi. Kuma tsari ne na Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, shine ya fara irin wannan tsari a Najeriya, wanda har federal government bayan wucewan shugabanni da suka amfana da wannan tsari suka watsar da shi. Dawowarsa 1999 a demokuraɗiyya, yana daga cikin wanda suka fara aiwatar da tsari wanda gwamnati ta ƙara ɗaukowa domin ta aiwatar, wanda za ka ga ana school feeding yanzu.
Ambassador, Na.
Abin kamin bari in sauka. To wannan maganan wannan tsari ne wanda mu muka yarda da shi. Sannan tsari na bawa matasa dama su shiga su samu madafan iko. Mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi ƙoƙari da rattaba mu wannan abun nan hannu domin a ga cewa matasa sun samu dama. So yau abun da nake tabbatar maka, ka je Kano, zan ma yi program kwanan nan a Kano, na samu record na sama da matashi daga kansila zuwa chairman zuwa SA zuwa state assembly, ina da record na mutum kusan 800
To. Wanda
waɗanda matasa ne from 35 years below zuwa ƙasa.
Duk suna cikin madafun iko.
Suna cikin madafin iko, wanda an ba su dama domin su girma su ma domin su, saboda shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana daga cikin 'yan siyasar da suka amfana tun suna ƙarami, tun yana ƙarami yake deputy speaker a National Assembly. To ya san akwai amfani a cikin wannan tsari. To wannan shi ne ke so in gaya maka, idan muna neman tsari, muna neman tsari da za a taimaki matasa, ba tsarin da ya taimaki matasa ba wai zai taimake su ba, a'a, ya taimake su a ilmance, a madafun iko na inganta rayuwarsu. To wannan mu muna da wannan tsari cikakke.
To masha Allah, bari in koma ga Honorable Jamaluddin na jam'iyyar APC. Wato a kwanan nan akwai labarin da ya mamaye kusan lungu da sako na ƙasa bisa tsare matasa ko yara masu zanga-zanga, wanda daga ƙarshe shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a sake su. Kamar ya ka kalli wannan kamu da aka yi musu, da wasu da ke ganin cewa matsin lamba ce ma ta sa shugaban ƙasar ya umarci a saki waɗannan yara kuma a kyautata musu?
To a gaskiya, kamar yadda na kalli abun, akwai abubuwan da ya kamata mu lura da su ta ɓangare biyu. Ɓangare na farko, yadda aka gudanar da shi zanga-zangat na ba tare da an samar da shugabanci da tsari ba, shi ma abu ne mai kuskure, wanda a matsayinmu na 'yan siyasa kuma a matsayinmu na 'yan Najeriya da muke bin mulkin demokuraɗiyya, mun san cewa demokuraɗiyyar nan ita ce ta samar da zanga-zanga, domin idan shugabanni suka yi abubuwan da ba su yi kyau ba, ba su yi daɗi ba, al'umma su fito peacefully, ba cin zarafin kowa, ba tarwatsa kayan al'umma, mutane su faɗi ra'ayinsu da damuwarsu cewa abu da aka yi kaza bai musu ba, ga abin da suke so.
Kwarai A fito a nuna
Wannan daidai ne.
Fuska ta farko kenan.
Amma a duk lokacin da za a gudanar da wannan zanga-zanga, to ana buƙata a samu leadership, wato jagoranci, shugabanci wanda wasu za su tsaya.
Shugabanci.
Kawai yanzu shugabanninmu, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tarihin rayuwar shi gabaki ɗaya ɗan gwagwarmaya ne, kuma ya jagoranci zanga-zanga ya fi a ƙirga a Najeriya.
Yawa, ƙwarai da gaske.
Amma idan za ka iya tunawa, su sun bayyanar da kansu cewa ga mu ne jagorori kuma mu muke jagorantar zanga-zanga. Saboda haka idan da wani abun zai faru na rasa rayuka, na rasa dukiya, an san wa za a tuntuɓa.
Gaskiya ne.
Bangare ɗaya kenan. Bangare na biyu, a ɓangaren su kuma waɗanda suka yi zanga-zanga kuma har suka hada da ɓanna, ɓalla shaguna a Kano, ɓalla shaguna a Kaduna, ƙona dukiyoyi. Wannan ni kacokan a matsayina ɗan arewa ban ji daɗin wannan al'amari ba. To amma ɓangare na biyu, Kuma ga ni a matsayina na shugaban matasa, mataimakin shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa.
Ga ka kuma shugaban matasa.
Wannan abu ya so samun rayuwa, domin in ka lura, Wannan zanga-zanga a arewacin Najeriya aka yi ta, kowa ya sani, ta fi ƙarfi, Ta fi tsanani.
ta tsanani, haka.
Kuma ko da an yi a wasu sassan, a arewacin Najeriya nan ne aka yi ɓanna, musamman Kano da Kaduna da Sokoto da Zamfara, duk an yi, amma dai a Kano da Kaduna ta fi tsamari. So ɓangaren gwamnati kuma mun san cewa doka ne cewa a duk lokacin da gwamnati ta kama wani, ko jami'an tsaro na 'yan sanda sun kama wani yayi ba daidai ba, so haƙƙi ne within 48 hours, awa 40 da takwas a ce an gabatar da wannan mai laifin zuwa ga kotu, domin kotu ta tabbatar da shin shi mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne.
da takwas
Domin a lokacin da kake hannun ɗan sanda, 'yan sanda, hukumar 'yan sanda, kana a matsayin suspect ne, wato ana tuhumar ka. So kotun ita ke da haƙƙi na ta tabbatar da shin kayi laifin da ake zargi ko ba kai ba.
Haka ne.
So riƙe waɗannan yaran na tsawon wannan lokaci har kusan watanni 3, wato 90 days, ba abu ne mai kyau ba, abu ne wanda ya saba ma doka, abu ne wanda ya saba ma constitution na Najeriya. Mu a matsayinmu na matasa da muke so mu samar da ƙasa mai inganci, ƙasa mai kyau, muna so wannan constitution da muke bi da zamana an bi shi da kyau, kuma an yi tsari mai kyau. Al'umma, gwamnati ta riƙe nata haƙƙi, jami'ai, hukumomi na 'yan sanda, na tsaro su riƙe nasu haƙƙi, su kuma civilian da talakawa da al'umma su ma su riƙe nasu haƙƙi. Wannan shine tunanina.
To ambassador, ka bibiyi diddigin wannan kamu da aka yi, har ma akwai wata uwa da ke cewa ta aika ɗanta ne a cafane aka ritsa da shi. Da kuma matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka na cewa shi ya yi mamaki ma da ake cewa an kama masu zanga-zanga, bai ɗauka yara ne ƙanana haka ba. Shin ya ka kalli kamun da sakin nasu a lokaci guda?
So mu da yake kasan muna da ɗariƙa.
To.
Ma'ana muna da shugabanci.
Yawa, me ake nufi?
Farko mu abun da jagoranmu, saboda in muka dubi ita zanga-zanga, ba abun da take kawa, muddin ka ce za ka bar zanga-zanga a aiwatar da zanga-zanga, to dole sai an samu wa'annan matsaloli na tashin hankali. Muka duba tarihi na zanga-zanga tun daga ƙasar Libya, abin da ya faru, yau Libya ta tashi aiki.
Gaskiya ne.
Muka dawo muka zo Sudan, yau ga Sudan ta rabu ta koma Southern Sudan da Northern Sudan. Northern Sudan din ma yau ta zama abin da ta zama, duk ba abin da ya Saboda ɗai ba dan komai ba, saboda zanga-zanga.
Duk ba inda suka zauna lafiya.
Zanga-zanga, na'am.
Wannan hangen nesan wannan shine ya jawo jagoranmu Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gargaɗi duk wani mai tafiya irin tamu Kada a shiga zanga-zanga, in kana neman ka nuna baƙin cikin ka da gwamnati, ka jira lokacin zaɓe, ka hito da katin zaɓe, ka yi zaɓe, ka zaɓi abin da kake so.
Cewa kar ya shiga.
Ya ba mu wannan umarni, wanda wannan umarni bai saba mu al'adar mu ba da addinin mu. Muka duba, saboda shi mutum ne mai fikira, mutum ne mai ilimi, jagora ne. Wannan dalilin da ya sa ya ce kada a yi, tun da farko ma ba ma yarda da wannan zanga-zangar ba. Abu na farko kenan.
Eh, haka ne.
Saboda mun san wannan abubuwan za su biyo baya. Ye masu laifi ne, an kama su. Shin su waye masu laifin nan? Yara ne. Shin me kundin tsari na mulki ya ce? Shin waɗannan yara sun cancanci ma a kama su?
Saboda ƙarancin shekaru.
Saboda ƙarancin shekarunsu. In an kama su, me ya kamata a yi musu? To wannan abubuwa dai da dama sun faru, saboda mu da tunda ba mu yarda da shi ba, kaga mun san waɗannan abubuwan za To shi yasa kaga wannan ba abin mamaki ba ne.
Za su faru dama,
Sannan yadda gwamnati ta yi da su, duk da yake dan uwana, ka san mu Zamfara ba mu ɓoye ɓoye, idan gaskiya ta zo faɗin ta muke.
zo,
Shi yasa za ka ga mutane su ta ɗauka mu a ba mu da kunya, a wallahi gaskiya ce, kuma dole sai an dawo mata. So abin da nake so in gaya maka, dan uwana ya yi riga ya yi bayani abin da gwamnatin nan ta yi ta wannan ɓangare na kama yaran nan tsawon watanni 3 ba Ya saba ma tsarin kundin mulki na Najeriya.
Ya saba.
Sannan ma maganar da suke wai suna ɗaukar flag suna yawo, ba su yarda da abin nan ba. Wa ya ce ba ɗaukar flag?
Tuta.
A tuta.
Ba a ɗaukar wata tutar wata ƙasa. A America ba a yi. Za ka ga ɗan America ya ɗauki tutar Falasɗina yana nuna baƙin cikin shi.
Eh, haka ne.
Ana cikin taro za su fito da tutar Falasɗin, wa ya kama su?
Amma wancan kamar yana da bambanci.
Eh, magana ba zanga-zanga.
Gaskiya wancan yana da bambanci.
Na zanga-zanga ce ai. Me muke kira zanga-zanga? Nuna baƙin ciki akan wani abu da ake yi.
Haka ne.
Ina jin an fahimce yadda aka fasara shi daban. I have you, yes, ya ɗauka a'a su yanzu me ya kawo wannan? Cewa suka yi yadda rayuwa ta yi tsanani, ta yi tsada.
Wannan treason ne.
Ka fahimce ni? A maganar treason sai ka kun harin da mutum gaban kotu, akwai tsarukan da
Domin shi wannan kai ka kaskantar da naka tuta ne, ba kana ƙoƙarin kare wata ƙasar ba ne ba.
To wannan
Kana ƙoƙarin nuna cewa kai ƙasarka tutar ta baka son ƙasar ka aje ƙasar ka gefe ka ɗauki tutar.
Bari ya sauka sai in ji sai in ji matsayin ka, Honorable Jamal.
Akwai laifi a ciki.
Tare ba ma ba mun ce babu laifi ba, amma in ma akwai laifi, akwai yadda ake.
Ya ka ɗauke shi dai kamar yadda Ya ɗaga tutar wata ƙasa kawai a ƙasa.
Tuta dai. Yawa tuta ne Tuta, daga tutar wata ƙasa. A America su za ka ga suna ana cikin taro za a daga tutar Palestine a wurin hilin ƙwallo. Ai dan ƙasar America ne, amma yana nuna baƙin ciki abin da ke faruwa saboda mai kashe-kashen da ake yi. Ka fahimci ni? Eh, yana da bambanci kamar da is true, amma dai daga tutar nan da ake magana shine dalili. Ai sai an gurfanar da su, ai akwai abubuwan da za a binciko a tabbatar da sun yi wannan laifin da ake magana.
Ko ba su yi ba.
So abin da nake so in gaya maka, wannan abu tsarin da wannan abubuwan da suka faru, ba duk wani ɗan Najeriya mai kishin Najeriya wannan abu bai dace ba, saboda 'ya'yan nan illolin da ke cikin ka kai ɗa ka raba shi da iyayen shi tsawon wata 3, ya tarbiyya wace iri ce ya samu, a haɗa shi da wasu mazaje wanda halin da muke ciki akwai irin su luwaɗi a cikin matasan nan, an samu mutane da dama, akwai 'yan fashi, akwai ɓarayin waya da sauran za su zo ne lalata mu, kaga an ɓata society. To wa'annan abubuwa dole muna kira ga gwamnati, wannan ta yi ƙoƙari tunda mutane mai gidanmu kuma yana daga farko, yana daga cikin wanda suka fara cewa abun nan da gwamnati ta yi bai dace ba, a saki yaran nan. Wannan kira, sannan mutane da dama suka fara kiraye-kiraye, lauyoyi suka shiga da sauransu, aka yi ta yi, wanda shi ma da yake shugaban ƙasa yana wani wuri ina girmama shi saboda idan ya ji abu yakan ɗauki mataki a kai.
Saurara.
Yana saurarawa. A'a, wannan kama kowa adalci.
Na'am, yana saurara.
Shine tsarin mu ma, adalci. Ya saurara, ya ce maza maza a sake su. Kaga nan ma ya yi adalci.
Gaskiya ne.
Ka fahimci ni? So su abin da nake so in kai ka, masu kiraye-kiraye sun adalci, ka fahimce ni? Shi ma na sakin su ya kwatanta adalci, Sannan abin da yi bai cancanta ba, gobe kuma kada ya ƙara.
adalci. Na'am. To ban sani ba ko kana da gyaran da zaka yi, duk da dai na san ambassador ya sake gyarawa, amma zan yi maka tambayar in zaka hada da wannan sai ka hada. Yanzu kamar wani mataki za a ɗauka na wayar da kan matasa, musamman yanzu wannan za a iya cewa kamar ruwa ta sha, duk ɓarnar da aka yi an dawo an ce yara su tafi, an sallame su har ma da tukuici. Wannan baya nuna cewa gobe matasa za su sake fantsamowa kan titi ko kayi laifi kuma ba komai?
To a gaskiya in ka lura, kasancewar yaran nan da aka kama ƙananan yara ne, mafi yawan su under age ne, wanda bai kamata a ce an kama su ko an gurfanar da su a kotu ba.
Ƙanana
Bisa ga wannan aka shi shugaban ƙasa cikin alfarmashi da tausayawa shi ya ji ƙorafe-ƙorafe na gwamnoni da 'yan majalisa da sauran 'yan siyasa da mu kan mu shugabannin matasa na jam'iyyar APC, ya saurare mu da kunnuwan shi na basira, ya ce ya ba su presidential pardon, wato yafiya, ya yafe musu, kuma duk wani charges, duk wani abu da ake tuhuma a kansu ya sauke musu.
ce a Haka ne.
Kaga wannan abu ne mai kyau, za mu yaba mashi kuma mu jinjina.
Kuma an aiwatar da abin nan take.
Amma ni ina amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan Najeriya, ga matasanmu, na cewa a duk lokacin da yanayi ya samu wanda ya zama wajibi, don ba za mu ce kada a yi zanga-zanga ba, domin idan ka ce kada a yi zanga-zanga, ka ce kada a yi demokuraɗiyya.
Domin demokradiyyar nan ita ce ta samar da zanga-zanga. Muna gani kamar da dan uwana na shugaban matasa na jam'iyyar NNPP ya kawo misalai, za ka ga a America, a Europe ma baki ɗaya, waɗanda an san su ne suke ƙoƙarin ɗaukan nauyi, gwamnatocinsu ne ke ƙoƙarin ɗaukan nauyin faɗan da ake tsakanin Isra'ila da Palestine. Amma duk da haka za ga 'yan ƙasar sun fito sun nuna damuwansu da irin kashin gilla da ake yi ma a musulman Falasɗinu. Mafi yawansu ba musulmai ba ne, amma saboda zamansu na 'yan adam, saboda humanity, Suke tausayawa su fito su nuna wannan daidai ne.
sun tausayawa.
Amma idan ka zo a ƙasa ka kake ƙoƙarin ka ƙasƙantar da taka ƙasa, ka ƙasƙantar da tutar ƙasarka, ka ɗaga wata ƙasa da niyyar kana neman wata ƙasa ta zo ta cece ka, ƙasarka ta kai baka da ra'ayi da ƙasarka, ka ma yafe ƙasa, in ma za a zo a yi destroying ƙasarka wurin naka ra'ayi da siyasar da su uwayen gidanka suka ɗora ka akai na ka je ka ɗaga tutar wata ƙasa, to ka cutar da ƙasarka.
inda cin Amanar da kake magana, treason.
To kaga cin amana tashi.
Eh, to amma idan akwai jahilci kuma da ƙananan shekaru fa?
To yanzu abin da ya kamata shine, dama muna kan yi. Na sha zuwa gidan wannan TV na tun lokacin zaɓe in ce a yi zaɓe na lumana, na natsuwa, kuma kowa ya fito. Kuma alhamdulillah an fito, jam'iyyar mu ta yi nasara. So yanzu gabar da muke shine mu ci gaba da ilmantar da matasa cewa su bi na farko a je makaranta, iyaye su yi duk yadda za su yi da shugabanni a ilmantar da al'umma, a samar da al'umma mai nagarta, domin da ilimi ne kawai da zuwa makaranta za a iya gane menene daidai, menene ba daidai ba.
Haka ne.
Mu kuma za mu ci gaba da faɗakarwa ta hanyar amfani da wannan gidan talabijin naku mai albarka, Kaftan TV, da sauran kafofi da muke da su a Najeriya, domin tabbatar da cewa mun isar da saƙonmu zuwa ga matasa da 'yan Najeriya da iyaye da shugabanni cewa a kwatanta adalci, a taimaki al'umma, a samar da ilimi, a samar da infrastructures, tituna, wutar lantarki, ruwa da sauran, domin ingantawa al'umma.
Masha Allah.
Wannan shine.
To watakila kafin mu shiga ga rigingimun da ta kunno kai ga manyan jam'iyyun nan, zaka ƙirga PDP, APC da ma jam'iyyar NNPP da har da Labour Party. A bari mu kalli a gaba ta ƙarshe kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Ambasada Abba Kabir Yusuf a Kano ya ɗauki matsaya ta cewa waɗannan masu zanga-zanga su fito su yi zanga-zanga, kuma zai fito ya yi musu jawabi. Kuma za mu iya cewa dai waɗannan yara mafi yawancinsu 'yan jihar Kano ne da wannan al'amari ya ritsa da su. Amma zan fi so in tambaye ka akan wannan gangami da ake ta jam'iyyar matasa da ake ta ƙoƙarin a ɗabbaka ta, wanda ta fi yawa daga Kano. Kamar kai ya kake kallonta a matsayinka na ɗan jam'iyyar NNPP?
To, the issue, abu da dai nake so in magana, in ka ce za ka ba matasa jagorancin abubuwa ba tare da iyaye ba, zai an samu matsala.
Ka cokan.
Saboda abubuwan experience da na samu na jagorantar matasa a fanni daban-daban, na fannin ƙungiyoyi, na activism, na fannin yau gani ina jagorantar jam'iyya mafi ɗaya daga cikin manya-manyan jam'iyyu na Najeriya. Sannan bayan haka jam'iyyun nan matasa, muna da ƙungiya kuma ta shugabannin matasa na jam'iyyu daban-daban, wanda muna jam'iyyu 18, wanda kuma har yanzu magana da ake ni ne shugabanta.
ita ma kai
Da akwai National Youth Stakeholders, wanda ya hada da su NANS, su duk wata dai ƙungiya mai girma, har da wadda ƙungiyar da gwamnati ta take recognizing, duka mun zo kusan ƙungiya 60 da wani abu, wanda kuma akalla har yanzu ni ne shugabanta.
Shugabanta, na'am.
Yes, to I think na samu ilimi, darasi daban-daban hulɗa ta matasa.
sosai kuwa, indai akan matasa ne.
To gaskiya still har yanzu muna buƙatar iyayenmu su dinga guiding ɗinmu. Then yanzu ai me ya faru akan wannan zanga-zanga da ake magana?
Rashin shugabanci.
Saboda babu manya da suka jagoranci Shi yasa yara suka yi abin da suke so, suka ƙona dukiyoyi da sauransu. So duk abin da ka ba wa matashi babu jagoranci, babu kulawa, dole sai an samu
matsala.
Matsala. Jam'iyya ta matasa abu ne abun alfahari ne. Matasa sun fara wayewa, matasa ma su dawo su haɗa kansu, ce suna neman su haɗa kansu domin ƙwato ma ƙasa 'yanci. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne.
Na'am. Amma dai ba zallansu.
Amma dai ba zallansu ba. Wannan shine abin da a nemo iyaye na gari manya-manya wanda za su zo, don da ƙarshe matasan da su za a yi amfani su rusa ma abubuwan da ita Najeriya aka gina. To saboda haka wannan abu ne mai kyau, kuma a shirye muke ta ɓangaren da za mu iya ba su gudunmawa a matsayinmu na matasa, za mu ba su gudunmawa. Tunda a cikinsu ma akwai youth leader ɗinsu yana tare da mu.
Insha Allah.
Kuma gwargwadon iko duk wani abun da ya taso na gudunmawa na a jam'iyyance ana ba su ƙarƙashin jagoranci na IPAC. Haɗakar jam'iyyu, shugabannin jam'iyyu na Najeriya.
Najeriya, na'am.
So wannan kamar yanzu ma magana da ake, suna Lagos suna program. So a shirye kuma duk wani abu yanzu kamar confab ɗin da ake magana, muna nan muna ƙoƙari mu ga cewa youth leaders, shugabannin jam'iyyu na mataki da na kowace jam'iyya za su shiga cikin wannan domin su ba da gudunmuwansu a Najeriya. Kaga ita ma jam'iyyar matasan ta shiga.
Ta shiga, ƙwarai.
Kuma ina daga cikin wanda suka initiating wannan abin, kuma ana nan ana kai. To saboda haka, so kaga mu a shirye muke mu ba su gudunmuwa kuma, amma dai kiran da muke, a tabbata an sa dattijai masu ba da shawarwari akan wannan hudda, kada a zo a samu matsala nan gaba. Wannan shine nawa.
To madalla, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri kuma kuna jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan maudu'i na wato siyasa da kuma makomar matasa a Najeriya, wanda muke tattaunawa da mataimakin shugaban matasa na jam'iyya mai ci ta APC na ƙasa, wato Honorable Jamaluddin Kabir, da kuma shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na ƙasa, wato Ambassador Awal Muhammad. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Kada ku gajiya, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafi, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. A barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na tattaunawa wanda ke zuwa muku yau Juma'a Haji babbar rana a wannan zaure kai tsaye. To a malamai, barkanmu da dawowa.
Barka.
Bari in dawo gare ka, Honorable Jamaluddin. Jam'iyyar ku ta APC mai jagoranci wacce take wato bisa madafun iko, akwai rigingimun da ake ganin tana fuskanta. Na ɗaya, an kasa aiwatar da tsarin shugabanci wanda ake ganin wannan kujera ta shugabancin ma jam'iyyar kwata-kwata ba ta yankin arewa maso yammaci ba ne. Sannan ko kwanan nan a kwaskwarima da aka yi da garan bawul na waɗansu daga cikin ministoci, ana ganin akwai waɗanda aka taɓa zukatansu. Kila nan gaba za a iya samun wato ruruwar wata fitinar da za ta iya kaiwa ga samun matsala a jam'iyyar APC kamar yadda ake gani yana faruwa a jam'iyyar PDP a batun shugabanci da sauransu. Ya kake kallon wannan hadirin da ke ƙoƙarin ɗaurowa a fuskantar 2027?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, mu jam'iyyar mu ta APC jam'iyya ce mai tsari. Kuma jam'iyya ce wadda ko da yaushe kafin aiwatar da wani abu akan zauna da stakeholders,
masu ruwa da tsaki.
Masu ruwa da tsaki kenan. Akan zauna da caucus a tattauna, sannan National Working Committee su tattauna, sannan a kira NEC meeting, A tattauna kafin a yanke duk wani hukunci.
No.
Idan za ka iya tunawa, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, kuma tsohon gwamnan jihar Kano, wanda yanzu shine shugaban jam'iyyar APC Na ƙasa, mutum ne wanda ke da nagarta, kuma mutum ne wanda yake da capacity, wato Gogewa ta fannin aiki, domin an ga ƙoƙarin da ya yi a Kano lokacin da yake gwamna, da kuma irin goyon baya da ya ba jam'iyyar APC har muka ci zaɓe wannan na 2023, Asiwaju ya zama shugaban ƙasa.
Kano, na ƙasa, eh. gogewa. Haka ne. Haka ne.
So a lokacin da mai girma tsohon chairman Abdullahi Adamu ya ji cewa dai ya yi iyayensa, kuma ƙarƙashin kulawarsa Allah ya ba da nasara, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da gwamnoni da sauran wasu shugabanni sun ci a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC, sai ya cewa ya kamata ya ajiye da kanshi ya je ya huta.
ya samu nasara.
So bisa ga wannan, bayan ajewar shi, jam'iyyar APC ta zauna tana tattaunawa cewa to yanzu wane ne za a tsakulo mai capacity, wato mai gogewa, da ya kamata ya zo ya ja ragamar wannan jam'iyya. Idan zan iya tunawa, a last year, wato 2023, aka kira wato NEC meeting wanda aka yi a Transcorp Hilton. A wurin NEC members, wanda ni NEC member ne na jam'iyyar APC, ina wurin, aka tattauna, aka gabatar da ra'ayi na stakeholders na jam'iyyar APC. A wurin kuma suka zakulo shi Abdullahi Umar Ganduje cewa shi suka amince da.
Wato ba kamar raɗe-raɗin da wasu ke yaɗawa cewa karfa karfa ce shugaban ƙasa ya yi kawai na kawo shi.
To idan za ka iya tuna, ga kowane irin lamari na siyasa akwai jagoranci. Kowace jam'iyya tana da jagoranci kuma akwai ra'ayi. Ba mu iya sani Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin shi na shugaban kasa kuma jagora, wanda ga tsarinmu na APC duk wanda yake shugaban kasa shine jagoran jam'iyya, wanda yake gwamna a jihar sa shine jagoran jam'iyya. Ba mamaki yana da nashi ra'ayi ko kuma yana da ra'ayin Ganduje, amma wannan ra'ayi ba an bayyanar da shi ba ne, an ba 'yan jam'iyya su je su tattauna su a NEC meeting, su gabatar da wane ne suka yi nominating. Zan iya gaya maka gwamnan da ya fara miƙewa ya yi nominating Ganduje domin ana ganin cewa shi ya cancanta, kuma aka ba da dama ko akwai wani zaɓi bayan Ganduje wanda ake ganin zai iya. Al'umma suka ce sun gamsu da Ganduje. I was there. Kuma daga wurin aka kira shi, aka ba shi rantsuwa, aka tabbatar da shi ma national secretary aka kira, akwai wanda kuma ake ganin yana da buƙata, aka ce an gamsu, a wurin aka bar shi.
To honorable, watakila zan dawo akan maganar mukamai da sauran zarge-zarge da ake na nuna bangaranci a Najeriya, amma bari in dawo, ambassador, kai ma jam'iyyar ka bata kuɓuta ba da rigingimu, a inda ma ake ganin kotu ta yi wani hukuncin da ya rage wa jagora ƙarfi a cikin wannan tafiya ta NNPP. Sannan a jihar Kano wata wuta ta kunno inda ake ganin wato ana yi wa shi gwamnan jihar karfa karfa, har ma wani take da ya fito cewa "Abba, tsaya da kafafunka." Zan so in ji martaninka akan wannan.
To, hakikanin gaskiya, kamar yadda nake faɗa kullum, duk gidan da ka ga ba a rikici, to ka binciki gidan nan, ba alheri a cikin shi.
In dai ba a rigima.
In dai ba a rikici a gidan, to gida ne wahala ne.
To me yasa ka ce haka?
Ai da ka ga ana rikici a cikin gida, to akwai alheri, akwai arziki a gidan. So dangane da issue na, saboda sai in akwai arziki wani zai nemi ya ci arzikin yadda ya dace.
Na wato kafin jagora ma ya shigo ba a rigima a
Wani Ba to wa san da ita? Ai, ba ni dai shekarar wannan jam'iyya 20 ban san da ita ba. Ni nan ban san da ita ba. Sai da muka kawo mata arziki, muka mata allurar rayuwa, muka ba ta rayuwa, muka mata allurar arziki ta aka samu gwamnoni, aka samu ciyamomi, aka samu 'yan majalisu, aka samu sanatoci a cikin wata 6. Sannan sai ka ji rigima ta kunnu.
rigima ta
So wannan alheri ne.
A'a, in ba alheri ina zaka samu rigima? Ai babu. Ko gidanka ne kaga ba a tada jijiyar wuya ba ta tashi, to ka bincika, akwai
To amma rigimar kamar tana so ta rage wa jagora
A ai ba ragewa ba. Ita shi dan siyasa a zauna ma ba a kira sunan shi ba, ai wani jidali ne. Ai a kira sunan shi shine siyasar ai. Ta kowane suna ai. Shi dai abin da ka sani a rayuwa shine abu guda, ka dai shuka alkhairi, abin da ka shuka shi zaka girba.
Na'am, gaskiya ne.
In duk duniya za su wannan kuma faɗan da ake ta yi, ai tallar shi ce mu ƙara muna ƙara, ai muna son irin wannan. Ai in ka ga ɗan siyasa yana gudun kada a yi wata magana a kansa, ai ba ɗan siyasa ba ne. Ai wannan abun mu dai mun san a je a dawo, abun nan da Dr. Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ya shuka sai ya zo ya girbe shi, kuma mun san alheri ne ya shuka.
Amma me ya ka kalli wannan take na
Abun da nake so in kai ka game da hukunci da aka yi.
Abba tsaya da
Ba wancan ba, Maganar kotu, ai maganar kotu, su asali wanda suka kai kotun da yadda ma abun ya gudana, farko da constitution din da shi alkalin ya yi amfani da shi, mun riga mun canza shi, mun riga mun canza.
Kafin ka je kan wannan maganar kotu.
INEC ta tabbatar, mun kira NEC meeting, mun canza shi. Ba da ma constitution din jam'iyya ba ne aka kai kotu. Sannan abu na biyu, already Federal High Court ta riga ta ba da judgment cewa wa'annan da suka yi amfani da wancan kotu suka je kotu ba ma 'yan jam'iyya ba ne.
Kotun farko kenan.
Kotun farko, Federal High Court.
Ai wannan ta biyu ce.
Wannan state abin nan court ne fa a Abia. Ya za a yi state court ta jona INEC a cikin ma judgment? Ai ba ta da hurumi. Sannan ran da ake suka ba aka ce an fitar da judgment din, abin da nake so in gaya maka, ran nan gabaki ɗaya judiciary ta Abia suna zanga-zanga. Ba sun kulle take.
Gaskiya.
Ita ma'aikatar shari'a.
Eh, ma'aikatar shari'a. So ba a san inda wannan judgment din ya fito ba. Amma mu a matsayin mu na 'yan Najeriya masu bin doka da oda, duka mun tattara, still mun koma mun ce to mu je a duba wannan abubuwa. Mun ɗauki matakin da ya kamata wanda ba sai na gaya na faɗa a nan ba. Kuma waɗannan da suka je, wannan wani abu ne da suka je suka aiwatar na ra'ayinsu, wanda dole ka samu irin waɗannan abubuwan a cikin tafiya. Ai kamar APC da ake magana, ai bayan shi shugaban ƙasan ya nuna ga abin da yake so, a shi mai girma Dr. Umar Ganduje, tsohon gwamnan Kano, a ya tabbata matsayin ciyama, ai akwai still waɗanda suka zagaya suka je kotu domin neman abin nan.
Eh, haka ne.
To ai ina kan magana, ban kai wannan.
Ina sani.
Za mu dawo kansa.
Muna kai, ina dai son in kawo ne.
Na'am.
Ai ba duk wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Eh, ina dai son in kawo, duk jam'iyya dole sai ka samu irin wa'annan. In dai jam'iyya akwai, ai kamar yanzu bari in gaya maka.
Akwai arziki kamar yadda kace, eh.
Kamar yanzu a ce mutum ne ya mutu, duk mutumin da ya mutu ya bar dukiya da yawa, sai an samu rikici.
Gaskiya ne.
Amma idan kaga talaka a ya mutu ana ma bin shi bashi aka biya, ba wani rikici da za a yi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda ba a ba
Ba a ba komai ba. Ai shi sa nake gaya maka dole a samu waɗannan rigingimu. Amma abin da nake son in gaya maka, wannan abin da ya faru, wannan judgment ɗin da aka ba da, wanda is fraud, is fake to us, saboda Federal High Court ta riga ta gaya, ta faɗa cewa waɗannan da yanzu aka yi listing cewa sun ba da su ne board of trustee da suka kai, already Federal High Court ta ce ma ba 'yan jam'iyya ba ne. Sannan abu na biyu, abin da nake so in gaya maka, bayan ta nuna cewa ba 'yan jam'iyya ba ne, abu na biyu, constitution din ma da suka ɗauka mun riga mun yi amending wata 6 da suka wuce.
An canza shi, eh.
INEC was there, ta tabbata, ta karɓa. Sannan a nan ne ko muka yi amend, muka ce mun canza logo namu saboda yana ba masu zaɓen mu wahala wurin zaɓe, bai hitowa. Muka canza shi ya ba su dama. Shi yasa za ka ga cewa da 44 local government a cikin sauƙi, cikin awanni mun cinye zaɓe, saboda da kaga tuta da ilimi da ja da fari, kai ka san ka san ga inda aka dosa.
Ka san Kwankwasiyya ce.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Ina zuwa. So saboda haka abin da nake so in gaya maka, sannan ta canza, mun canza constitution, mun yi amending ɗin shi. Ba ma da constitution, kaga nan wata ƙungiya ce ta kai ƙara. Ba
Duk da cewa mai jam'iyyar Boniface shi ya kafa jam'iyyar.
Ai Jam'iyya ba mai jam'iyya, ai jam'iyya ba kamfani ba ce. In ana maganan jam'iyya, wanda suka kafa jam'iyya, ai su Buba Galadima suka kafa APC.
Yau ba sa cikin ta.
Ba sa cikinta, saboda ba tasu bace. Da 'ya'yansu, inda a ce gado ne, da 'ya'yansu za su kasance a ciki. Duk da yake yana da rai, sunan shi na daga cikin wanda aka yi alaƙar APC, amma yau yana NNPP, bai isa ya je ya shiga hudar APC ba.
APC ba. Sai dan ya koma can.
Saboda haka shi ma Boniface, yes, sun kafa, ko ba shi kaɗai, mutum ɗaya baya kafa jam'iyya. An kafa jam'iyya, an ba shi dama ya jagoranci board of trustee. Kuma jam'iyya, duk jam'iyya da ake gani tana da ƙa'idojin da tana da kundin tsari na mulki. Ya saba kundin tsari na mulki, mun yi raising motion a NWC, mun kore shi. Saboda ai kamar kai ne ka haɗa ka nemi kuma ka shaɗa, gwamnati za ta baka?
A'a.
To ya nemi ya kashe jam'iyyar nan. Nan ya gaya ma duniya, Abba Kabir Yusuf, injiniya, da only gwamna da muka samu, ya ce ba dan jam'iyya ba ne. Ko ka san da haka a lokacin ana To kaga yana neman ya kashe mana jam'iyya.
Eh, haka ne ƙwarai.
Za mu ba irin wayannan abin nan a cikin, saboda wasu suna amfani da su. Shi yasa mun kore shi, baya cikin jam'iyya, ba dan jam'iyya ba ne.
To yanzu wannan hukunci da aka yi akan ruwa ya
A wannan ai inda ma ruwa ai rayuwa ce. Ina gaya maka, ai wannan hukunci da aka yi, wannan hukunci ne wanda mu za mu ɗauki mataki a kai, kuma za mu nuna ma duniya cewa lalle shi kan shi wanda ya hukuncin ya saba doka kuma
To zan dawo kan dambarwar jihar Kano tsakanin gwamna da jagora, amma honorable,
Na'am.
Ban san ya kuke kallon wannan bangaranci da ake zargin cewa jam'iyyar APC ta zama jam'iyyar Yarbawa, sai Bayarbe ake ba manyan mukamai. Ko a wannan tankaɗe da rairaya da aka yi, kusan 'yan arewa ne da yawa aka zubar. Akwai waɗanda ma ba aka yi tunanin za su tafi kuma ba su tafi ba. In ka ji irin wannan, me yake faɗo maka?
To, kamar yadda ka sani cewa duk yadda tsari ya yi kyau, to ba za a rasa illa, wato naƙasu da za a iya samu ba, saboda shi mutum ɗan adam ɗan tara ne.
Eh, bai cika 10 ba.
bai cika 10 ba.
Haka ne.
So jam'iyya ta ba lalle ba ne a ce 100% sai ta yi daidai ba.
tana yin daidai.
Akwai kurakurai da dama waɗanda ni na san su, kai ka san su, 'yan Najeriya sun san su, wanda kuma illa dai kawai sai dai a ce lokaci shine alkali. Ba zan ci gaba da game da wannan.
Tsawaita, Na.
Amma dai na san cewa shi Asiwaju a matsayin shi na shugaba mutum ne wanda duk wanda ya yi masa yakan kyautata masa.
Na'am. Yana da sakayya a cikin shugabancinsa, sabanin zargin da aka yi wa tsohon shugaban ƙasa.
san shi da amana. A shugabancin Amma in zai ɗauko kowa ya bashi mukami, in zai ɗauko kowa ya zaƙulo, sai an samu wani can ya ce shi ba a bashi ba, ko kuma ni an cuta man. Al'ada ce, idan arewa na mulki, 'yan kudu za su ce an musu ba daidai ba. Idan 'yan kudu na mulki, 'yan arewa za su ce an musu ba daidai ba. Saboda haka ni a matsayina na ɗan jam'iyyar APC, a matsayina na shugaban matasa, inda adda kurakurai da inda muryata ke iya kaiwa kuma in ce a duba, to ni ina nan ina ta gabatarwa.
Duk kana yi.
Saboda haka ba buƙatar sai na buɗa, don wannan sirri ne namu na cikin gida.
Na
Amma muna nan muna kan dudduba.
Ɗazu kana ƙarin haske akan wata ƙara da da 'ya'yan jam'iyyar.
Abinda shi kamar ɗan uwana comrade ke bayani a kai cewa lalle duk jam'iyya, ko mu jam'iyyar mu ta APC, akwai hatsaniya, akwai wayanda suka ɗauki ƙara suka sa a kotu cewa ba su yarda da jagorancin mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. To kamar yadda ka sani, a nan na yi bayani na yadda shi mai girma Abdullahi Adamu ya aje wannan kujera tashi da kanshi.
Bisa raɗin kansa.
Bisa ga ra'ayin kansa. Amma lokacin da ya zama ciyaman da kuma mu muka zama shugabanni na ɓangarorin da muka zama, akwai tsarin da aka fitar wanda kowace shiya, muna da zones shida a Najeriya, wato geopolitical zones.
Zone, haka.
Kuma cikin waɗannan geopolitical zones in ita wannan kujera, shi Abdullahi Adamu a lokacin da ya riƙa, ya riƙa ta yana ɗan North Central.
Arewa ta tsakiya.
Lokacin da ya ce ya aji, shine wasu 'yan North Central suka ganin cewa su Ne ya kamata a ba dama su maye gurbi, wanda kuma a lokacin lissafin siyasa ya canza.
Za su iya nema.
Domin idan za ka iya tuna, a National Woman Leader Dr. Betta Edu, ko da ta riƙe National Woman Leader a da, ai ita daga Cross River take.
Eh, haka. Eh, a kudu maso kudu.
Eh, amma da aka juya, still dai kujerar tana wannan zone, amma an mai da ita Idu. Akwai tsohon legal advisor na jam'iyya wanda ya fito daga arewa maso yamma, North West.
Yamma,
An ɗauki wannan kujera an dawo da ita North Central.
Eh, arewa ta tsakiya.
Kuma an ba
Nasarawa.
An ba Nasarawa. To, bisa wannan canje-canje da aka samu, shi yasa ita kuma wannan kujera, mu kuma tunda an ɗauko legal advisor daga North West, sai aka ɗauki kujerar chairman aka mayar North West. So amma duk da haka, kamar yadda shi dan uwana ke magana, duk inda aka ce ma gida ne mai alkhairi da ɗimbin nasarori, to dole za a samu wani ya ce shi bai yadda ba.
Eh, to sai an samu rigima. Haka ne.
Amma saboda mu jam'iyyar mu jam'iyya ce mai adalci da saurare, idan za kana bibiyar siyasa da jam'iyyar mu ta APC, za ka san cewa wannan jam'iyya cikin gida mun samar da lumana, mun zauna da duk wani mai korafi, an tattauna, an fahimci juna. Saboda haka so far dai yanzu ba mu da wata damuwa a cikin jam'iyyar mu da shugabancin APC.
Yanzu zaɓe na gaba kawai kuke jira.
Yanzu zaɓe na gaba kawai muke jira, wanda kuma insha Allah duk jam'iyyar da ta tunkare mu za mu lallasa ta. Ya sani.
Honorable ambassador, an ce ka sani duk jam'iyyar da ta tunkari abin nan za ta iya lallasa ta, amma ba na son wancan ya ɗauke hankalinmu. Ina so in ji wannan take akan maganar Abba tsaya da kafafunka, domin ana ga kamar biyayyar da yake ta kusa ta wuce gona da iri, in ji waɗansu, har ma yana tashi daga kan kujerarsa ta gwamna ya ba a wani ya zauna akan wannan kujera.
To, waɗanda kamar yadda ka ji, raɗe-raɗi ne, kowa na faɗin ra'ayinsa. Sannan dole a matsayinka na ɗan siyasa ka tsammaci waɗannan abubuwa su fito haka. Amma abin da nake so in gaya maka, in muka ji locally enough, shi gwamna ya yi hira kwana 3 da suka wuce, ya bayyana matsayinsa cewa shi bai da matsala kuma bai san da wata ƙungiya mai tsaya da kafarka ba. To kaga wannan duk maganganu ne na mutane Daga waje.
daga waje.
Sannan mai girma Dr. jagoranmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma jiya ya fito ya yi magana, ya ce shi abin da yake ba da shawara, waɗanda aka zaɓa mukamai su je su yi ma al'umma aiki, ba lokacin siyasa ba ne. Amma idan 2027 ta zo, sai a zo a baje a yi siyasa. To kaga shi ma bai nuna muna akwai wata matsala ba tsakanin su da. Amma dan kamfen tsaya da kafa, to waye ba a ma kamfen? Ko kai ana maka kamfen a nan wurin, kana da wannan da suke ganin cewa abin nan da kake bai cancanta ba.
Amma akwai wata jarida da ta ruwaito cewa ana ta kira har ya ki ɗaga wayar jagora har sau 30 da wani abu.
To jaridu nawa suke ƙarya? Jarida ba nan ta ce mana shugaban ƙasa ya mutu ba, gashi nan yana sama mulki. In ka ce maganar 'yan jarida, a dai jarida ta Najeriya, kalilan ne, ba mu cewa duka ba su da gaskiya, kalilan ne masu gaskiya. Ina son ka fahimta. To saboda haka abin da nake so in gaya maka, wannan magana ce ta makiya Kano.
Makiya Kano.
Eh, makiya jam'iyyar nan ta NNPP mai albarka, wadda suna ganin cewa a cikin wata 6 ta samu wannan gagarumin nasara, wanda shi shugaban wannan jam'iyya ta APC mai ci yanzu muka same shi muka lallasa shi har polling unit nashi.
Shugaban jam'iyyar.
Shi shugaban jam'iyyar.
Shekara
Ka gane, har inda yake jefa zaɓe sai da muka bi shi a can muka rafke shi. To wannan shine ke musu zafi, wasu daga ciki, ka fahimce ni?
Ko kana ganin rigimar daga APC aka kunno?
'Yan adawa. A'a, ban ce daga APC ba, amma daga ko ta ina za ta iya bullowa.
Ba daga dai cikin gida ba, daga
Ita rigima dan zaka haɗu da mutane da dama wanda ba su da ra'ayinka. Akwai wasu daga cikin APC, akwai su daga cikin PDP, akwai su daga cikin NNPP ma, wanda suke ganin cewa yadda suke tunanin da za a bar su su yi abun da suka dama, su suna ganin cewa tsarin bai ba su dama ba. Dole za ka ga sun zo su ma suna bore.
Sai an yi divide and rule kenan.
Sai an samu wannan issue. So saboda haka abin da nake kira, nake gaya mutane, abin da za mu yi amfani da shi a nan shine mu yi amfani abin da muka ji daga wurin mai girma zababben gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma abin da shi jagoran tafiyanmu, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya faɗa, shine yanzu mu a gabanmu, kuma a kan shi muka tsaya.
ya
Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara taimakonsa ya ci gaba da ayyukan da yake. Wannan shine ke nuna ma Najeriya lalle muna da tsari mai kyau. In suka ba mu dama, za mu kawo musu tsari mai kyau a Najeriya. Muna masa wannan addu'a. Ya fito ƙarara ya ce shi bai da matsala tare da jagora, wanda mu mun san cewa mutum ne mai amana, mutum ne wanda ba zai butulci ba. Tsawon shekara 40 suna tare da shi, bai mashi butulci ba, sai a yau da Allah ya bashi dama. Sannan masu kira tsaya da kafarka, ai dukkan akasarin masu cewa tsaya da kafarka sun yi fada da shi sun kamin ya zama gwamna. Sun so gwamnan.
Akwai ta dama, akwai ta ƙasa.
Akwai ta.
Dama akwai ta a ƙasa.
To kaga dan yanzu kaga wannan faɗan ba kasau yake karewa ba, dole a samu wa'annan rubutu. Kuma in Allah yadda, mu yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokacin ma Al'umma aiki ne, kamar yadda mai shugabanmu, jagoranmu, Dr.
aiki ne.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa cewa kowa da aka zaɓa a ƙarƙashin wannan, ka je ka yi aiki, amma lokaci alƙali ne, amma kuma za ka girbi abin da ka shuka.
Ya je To muna godiya ƙwarai da wannan guduma da kuka bamu a cikin wannan shiri. Lalle kun raya wannan maudu'i, an kuma bashi haƙƙinsa yadda ya kamata. Ina ga masu kallo za ku shaida haka cewa an yi ruwan hujjoji da bayanai waɗanda musamman matasa da gabar mu ta farko ta fi shafa, da fatan za a ɗauki izina da kuma darasi a cikin abin da shugabannin matasan suka bayyana. To a madadin su, musamman shi Honorable Jamaluddin Kabir, mataimakin shugaban matasa na jam'iyyar APC na ƙasa, sai kuma shi Ambasada Awal Muhammad na shugaban wato matasa na jam'iyyar NNPP, da kuma Mr. Suleiman Hassan da Capacity wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada ni da ku. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu haɗu a makon gobe don ganin mu ɗauki da wani sabon shirin. Ma'assalam.